Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Inna, wai ke ba za ki cire damuwa a ranki ba? Kin fa san Nana ba wani jin magana take.
Jamila kenan. Jikina yana bani akwai dalilin da yasa Nana bata dawo gidan ba har yanzu.
To inna, damuwar mu wai wace iri? Nana fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Kuma wai, yaushe kika fara damuwa da wata Nana?
Ke kin zata damuwa nake akan bata dawo gidan nan ba? Ba wannan bace matsala ta. Ni kawai damuwa inda za ta je ta faɗa wata matsalar ma, ni hakan na fi so. Matsala ta ita ce kawai kar ta je ta salwantar min da dukiyar da na ɗaura mata har naira 4,500. Ita ce kawai damuwa.
Inna, ba ki da dama wallahi. Abba fa ya ce marainiya ce.
Ina ruwan da maraicinta? Ai ni ma marainiyan ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah bai sa mai gidan ina. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Komai na rayuwa haƙuri ake yi. Tunda muka zo gidan Allah da komai zai zo ƙarshe, kin ji ko? Don yawwa sanu dai. Akwai mai gidan ina ciki?
Baya nan, yanzu ce dai take ciki.
To alhamdulillah, in salama da inna. Eh. Ki daina kuka, kin ji? Ki shiru, ki daina kuka.
Inna? Kawo mai duba? To ai bakin naki.
Baki na kuma?
Kawo mai duba? To daga bakin ƙofa, Nana ce can, tana nan tana ta kuka, daga gani bari ta miki.
Eh? A in je ga yar iskar yarinyar yau kuma me ta je ta yiwo min. Bara in je wajen nan in ga wannan ɗan iskar yarinyar yau kuma me ta je ka.
Lallai yau akwai bala'i a gidan nan. Za ta ci ubanta.
An lafiya? Alhamdulillah. Dama ni nake sallama. Eh, ake magana mai gidan ya fita, sai dai ke ce kina ciki.
Haka ne.
La yarinya ce na tashi ficewa, na fice na dawo, na fice ya kai so uku. Tana ta faman rusa kuka. Tana ta faman rusa kuka, ina tsaya nake tambaye ta me yake faruwa. Sai take karanta min ga abin da yake faruwa, to na san nake tunanin cewa kada in bata ita kaɗai in takura mata ta zo gida, ƙarshen ta za a iya dukanta. Isa na sawo ta a gaban mu zo dan Allah dan Annabi. Komai na rayuwa dan haƙuri ne hajiya. Idan wani abu take miki hajiya, a dage a sa ta gaba da addu'a. Allah sai yi maganin abun, amma duka baya magani. A yi haƙuri hajiya.
Haka ne. Shi ne ka taso min ita a gaba. Ka zo ka gaya min magana ta banza da ta wofi. Yanzu idan kai ne in tambaye ka, yarinyar nan in ta yi irin wani abu za ka iya hukunta ta ba kenan?
Ai hajiya, abin na duba na gani shi tsautsayi bai fice kan kowa ba. Ko ke ce hajiya abin ta karanta mu, ko ke ce zai iya faruwa a kanki. Kin gani? Dan Allah dan Annabi a inga yin haƙuri da an aka tsinci kai dan Allah hajiya.
Kai ka san wannan tsautsayin. Wannan yarinyar da kake gani, wannan makirar yarinyar kana zaune sai ta cinke ka baka san komai ba. Kai ka san tsautsayi. Ke kuma munafuka. Kika bi lungu lungu kwararo kwararo kin je kina ta kuka ki zuba min da mutunci. Ki sa ni a bakin duniya kika sa kai kuma da yake bakin munafiki ne ka taso ta a gaba. Ire ire ban fa yadda da kai ba. Ban yadda da kai ba. Ire iren ku ne masu tusa ƴaƴan mutane a lungu. An jima ku tuso su a gaba saboda ku ɓata mutane suna. Daga ina kake, ina ruwanka da ita? Me ya shafe ka da ita?
Hajiya, daga taimako kuma abin sai ya zama haka. Yi haƙuri kin ji? Yi haƙuri, ban san abin haka yake ba. Daga taimako hajiya.
Ke kuma za ki ci ubanki, tashi ki wuce malam da Allah ya shi ni wuce ka tafi.
A hajiya haƙuri don zuwan bayas.
Ke tashi ki shige ciki don ubanki. Tashi ki shige.
Yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Yi haƙuri. Ai ban san haka ba. Ki yi haƙuri.
Ka ga malam da Allah je ka.
A tafiya ba ya zama dole tunda ni ta yana wani biyo ne. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ki yi haƙuri. Wallahi ina ilaihi raji'un.
Yau shagen bala'in tsau. Yau wannan yayi ubanki zaki wuce mu tafi. Yau ke a gidan nan na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Munafukan yarinya kawai.
Jamila, me yake faruwa ne a cikin ne?
Inna ce da Nana suke abin da suka saba.
Ladidi?
Me?
Haba dan Allah dan Allah. Menene haka? Wannan wasu irin rayuwa ce ne naka? Ki dinka cifkai yarinya sai ka ce jaka?
Haba malam, ka san me yarinyar nan ta mun kuwa? Kai ka san me ta mun? Me yasa baka son laifin yarinyar nan ne? Idan yarinyar nan ta yi a bakin gidan nan ina mata faɗa sai ka tashi kai makara rama mata za ka yi, ka san me ta yi mun?
Dan Allah, ko me ta yi dai yarinyar nan? Ya kamata ki batta ta sarara.
Ki bata ta zauna lafiya dan Allah dan Annabi. Wani irin rayuwa ce haka ne?
Ai wallahi sai dai biya za ka yi. ₦2,000 har da 500 ta je ta min asarar shi ka ce in ƙyale ta, ai wallahi sai dai za ka biya. In ba haka ba duka dai yanzu na fara mata a cikin gidan nan.
Kai. To na ji. Dan Allah Ladidi, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri tunda dai abun nan ya riga ya faru, asara ai tana gidan kowa. Ni yanzu to da kike wannan maganar a ina zan samu abin da zan biya ki?
Ai dama na san babu zuciyan biya. Da me za ka biya? Dole ai min ƙananun murya ai, saboda ba abin biya da shi. To wallahi in ba za ka biya ba, duk inda kuɗi yake ka je ka nemi ka biya ka ban shi ka. In ba haka ba kaga wannan wallahi dole in jibgi kuɗi na malam.
Nana, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Kin ji ko?
Inna, kin da je me ya ce?
Banni da su. Sai a haka za a ƙare. Ba ka da kwasisi na biya. Ba kuma da ni da ke a cikin gidan nan. Duka yanzu kika fara sha. Sai na jibge ki, na jibgi ban za in jibgi kuɗi na.
Assalamu alaikum. Yanzu Audu, duk kiyayya ce haka ta sa a sallamar ta ma ba za ka amsa ba? Wai don Allah Audu me ne maka haka? Me ya zafi? Duk garin nan ban da kai ba. Wannan miji na je na ce ina so. Ina bin ka kana wulaƙanta. Ni fa ƴan mazan garin nan suke bi ina wulaƙanta su.
Da a ce babu Nana Jamila, da babu abin da zai hana ni na sauƙi. Amma zuciyata Nana take so ba ke ba. Kuma kin sani domin na faɗa miki. Amma me yasa kike son shiga tsakanin Nana? Kawai saboda farin cikinki?
To ai na gani ƴar gata ce, kuma ni na cancanci na yi farin ciki, ba Nana ba. To wallahi Audu, duk inda za ka je sai na bi ka ko bangon duniya za ka. Nana ba ta isa ta hana ni mallakar ka ba, kuma sai na mallake ka.
Insha Allahu Nana, bana zan yi duk ƙoƙarin da zan yi don ganin cewa mun yi aure. Ko din ki huta da wannan muguntar da ake miki a cikin gidan nan naku.
Audu, ni kaɗai na san irin tashin hankalin da nake ciki. Ban san mene wa inna ba. Ba ta so ni. Ban san me na tsare mata ba. Ba ta son gani na. Ba kuma ta ƙaunar duk wani abu da zai kasance farin ciki a gona. Duk abin da ta san zai sa ni farin ciki sai ta daƙile shi. Yanzu ina fargabar kar ta hana yiwuwar aurena da kai Audu. Musamman da ya kasance yanzu na san babu wanda Jamila take so fiye da kai a garin nan.
Ki daina damuwa da Jamila Nana, domin Jamila ba abin da ta isa ta yi a soyayya ta da ke. Kin ga Nana, ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan kin ji? Ki ɗan saki ranki, ki ɗan yi murmushi, wani ma zan samu sukuni a zuciyata.
Wallahi inna, ni fa na gaji da wulaƙancin da Audu ke min.
Wai me yasa shi Audun nan ɗan rainin waye ne?
Audun me? Wai ke ba na ce ki rabu da wannan Audun ba? Jamila, ina ke ina Audu? Dan Allah ki dube ki. Ni fa na ce ki rabu da wannan Audun. Ya kike so ki mai mun haka ne Jamila? Da kenki da iliminki kike so ki ba da kanki kina tura kanki gurin Audu, me zaki da Audu? Ki dube ki, ki dubi Audu. Dan Allah dan Annabi. Haba. Ki rabu da Audu.
Inna? Ani na fara son shi ba Nana ba ko?
Ni da mata Jamila ba na son ki aure ki je inda zaki samu matsala. Kar ki tusa kanki a wurin namijin da baya son ki. Matsala ake samu Jamila. Abin da nake hango miki kenan. Ki rabu da Audu. Ba shi da can da ita na nan. Daidai da shi kenan. Wannan matsiyaciyar ai sai irin shi matsiyaci. Ya je can ita ce daidai da shi. Waye Audun? Wannan matsiyaciyar ai ita ce daidai da Audun. Yana matsiyaci ina ke ina wani Audu. Rabu da Audu kin ji? Allah zai kawo nagari.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Nana?
Na'am baba.
Lafiya ne?
Lafiya ƙalau. Kawai dai baba ina so ka sa ni a makaranta ne.
Makaranta, Nana? To. To. Nana, ba na ƙi saka ki a makaranta ba ne ba. Sanin kanki ne kin san yadda rayuwar nan ta sauya min yanzu. Yau shuni gobe dauɗa. To. Kuma in san yanayin wani lokacin tunda duk da halinta Ladidi ita wannan uwar taku. To, tana bakin ƙoƙari wani lokacin dai ba a so samu na take waɗannan abubuwan ba. To, amma dai tun da gashi ita take kula da gidan nan. Kuma al'amuran dai bayan da na iya da ita. Ni kaina da so samu ne dai gaskiya bai kamata a ce duk ƙarfa-ƙarfar da take nuna a cikin gidan nan a ce ni in zama cewar kawai zuba mata ido nake yi ba. Sannan kuma kin san sha'anin makaranta abu ne wanda yake da abubuwa da yawa kama daga littattafai, abin rubutu ga tufafi na sakawa. To, amma dai tunda karatu shine ginshiƙin ɗan adam, ina ganin ko ta nan bakin hanya in Allah da sai in nemo in saka ki domin ita za ta ɗan fi sauƙi. Kin ji?
To baba.
Ki yi haƙuri. Ita rayuwa Allah yana jarrabar bawa. A shi ba mahaifiyarki, kin taso cikin maraici, Shi wannan tallan da matan nan take ɗora miki ba san sa nake yi ba. Sai dole a ce yarinya kamar ki ba kya karatu sai talla. Ya kamata dai a ce tallan ya zama da cewar ba kya yin sa. Makaranta ita ya kamata ki ji. Ba komai.
Insha Allah.
Ye? Nana? Tofa. Wani munafunci kika zo ki kitsa min a nan kuma. Kin ga Nana? Kin ga? Ki fita daga ido na in rufe. Ashe tun ɗazun da na haɗa miki kayan talla bai je kin ɗauka kin fice ba, kin zo nan kina kitsa munafuncin da kuka saba?
A'a inna.
Tashi ki fice ki je ki ɗauki talla ki tafi.
Ki yi haƙuri, yanzu zan tafi.
Tashi ki wuce ki je ki ɗauki talla ki ƙara gaba.
To.
Munafukar Allah ta'ala.
Ladidi, wallahi, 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 idan baki hankali da irin abubuwan da kike wa yarinyar nan ba, wallahi tallahi waɗannan abubuwan su za su kai ki wuta. Ki kiyaye fa, kullum fa ina gaya miki. Wai shi tallan nan dole ne sun ki ɗora mata, ina gaya miki. Me yasa ba za ki ɗora Jamila ba ne ba? Kullum sai wannan yarinyar. Irin riƙon da zaki kenan?
Ai kuwa wallahi Nana yanzu ta fara talla a cikin gidan nan. In ka ga Nana ta daina talla a cikin gidan nan to bana numfashi ko kuma ba ta gidan nan. Amma muddin muna nan tare da Nana a cikin gidan nan to yanzu ta fara ɗaura talla.
Haka kika ce? To bari ki ji in gaya miki. To ni kuma daga yau na hana tallan nan. Kin ji ko? Na gaya miki ai ni ne daidai su ko? Ni nake da haƙƙi a kansu daga ita Jamila hanna nan ko?
Ka saka Nana makaranta? Lalle kuwa malam. Ai wallahi baka nemi zaman lafiya ba. Nana ta je makaranta, to ita Jamilan kuma fa. Oh Nana, kana da kuɗin da zaka sa Nana a makaranta, ita Jamila kuma ka saka min nauyin ta? To ai ganne da kai da Nana duk ni nake ci da ku. Ni nake ɗaukan nauyin ku. Wa zai baka kuɗin da zaka kai Nana makaranta ka bar min ya ka saka min nauyin ta Jamila? Ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka ga Nana ta je makaranta to Jamila ta je makaranta, kuma kai kake ɗaukan nauyin su. Kai zaka ma fara cefane a gidan na cefanen ma na fasa yi na daina. Kai ma yaushe ka riƙe kanka bare ka wani cewa zaka tura Nana makaranta, da me zaka tura ta? Ana maganar maza ma kana ansawa. In ci da kai in ci da yarka. Yaushe zaka kai Nana makaranta, da me zaka kai ta? Muna nan tare da Nana a cikin gidan nan, ita yanzu ta fara ɗaura talla. Kai kuma ka ci gaba da zuba mana ido. Ba kai ba kai Nana makaranta. Aikin banza.
Audu, ya aka yi ka san ina nan?
Yaya ba zan san kina nan ba? Bayan ke ma kin san duk inda zaki shiga a garin nan. Ba zan yi wahalar lalumo ki ba. Wato ina takaici Nana.
Takaicin mai Audu?
Takaicin zaman da kike a wannan wajen. Kullum a ce ba kya da wajen zama sai cikin waɗannan mutanen. Ki duba ki gani, dukkanin su fa almajirai ne. Amma a ce ke ba kya da wani wajen da zaki zauna kullum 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 sai a cikin waɗannan mutanen. Fi sabilillahi.
To Audu, idan ban zo nan ba ina zan je? Nan ɗin kwana biyu nan ɗin ne nake ɗan samun ciniki. Shi yasa kwana biyu ba na samun matsala da inna. Domin kullum ina siyan mata da kayanta ina kai mata kuɗin ciniki. To in ban da abinka Audu, menene marabana da almajiran nan da suke gurin nan? Ka duba fa ka ga irin kayan da suke jikina.
Ka duba ka ga irin rayuwar da nake. Na tabbatar da yawan almajiran sun fi ni gata.
Insha Allahu Nana, wannan karan zan yi ƙoƙari idan damuna ta yi kyau, zan kawo kuɗin aurenki. Domin muna sa rai, insha Allahu damunan bana za ta yi albarka. Kuma in Allah yadda ina ganin har lefe zan haɗa gaba ɗayan kawo miki.
To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amma dan Allah, ki daina zama a wajen nan Nana.
To a ina zan zauna, Audu?
Kawai daga yau, duk sanda kika fito da kayan nan na talla, ki dinga tsayawa a bayan layinku. Ni kuma insha Allah kullum zan na zuwa ina miki juye, a samu waɗansu a dinga ba su sadaka har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen wannan lamarin. Kin ji?
Anya za ka iya kuwa? Wannan ɗawainiya ai sai ta maka yawa. Ka bari dai mu ci gaba da maneji a haka har Allah ya kawo mana sauƙi.
Nana.
Na'am, Audu na. Haba Jamila, ya za ki kawo min kaya yanzu kina ganin na kusan gama wanki?
To ba za ki ba ne?
Ai tun ɗazu ya kamata ki kawo, ba yanzu da kika ga na kusan gama wanki ba. Kin san dai ba zan sake kaɗa wata kumfar ba ko?
To sai yanzu na ga damar kawowa. Idan za ki wanke ki wanke, in kuma ba za ki wanke ba sai ki faɗa min.
Gaskiya ba zan yi miki wanki ba Jamila, ki kwashe kayan ki kawai dan yanzu sauri ma nake in yi in gama zan fita talla. Kuma kin san dai har idan inna ta ga ban fita talla da wuri ba faɗa za ta yi min.
To don Allah Nana, kar ki yi mu gani. Shegiya mai baƙin hali.
Gaskiya kar ki ƙara ce min mai baƙin hali.
To ko za ki zage ni ne?
Ke, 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 ba ki da kirki a ce. Uwarki te mata, ke ma ki mata? Baiwarki ce? Da za ki ce ta zo ta yi miki wanki, idan ba za ki wanke da kanki ba, sai dai ki zauna da dauɗarki. Kuma bari ki
To ai na ga inna ce ta ce da dinga ba tana wanke ni.
in nawa ko in nan ce ta ce ni na hana. Bari kuma ki ji in gaya miki daga yau ita kanta nanan za ta koma makaranta. Gobe goben nan insha Allah.
Me nake ji? Me ke faruwa? Eh?
Wanki Jamila ta kawo mata. Bai wata ce?
To wa zai mata wanki a gidan nan? Ai na dama ita ce mai wa Jamila wanki.
Ta wanke da kanta, ita ma ai da kanta take wankewa ko?
Nana ce za ta yi mata wanki a gidan nan.
Bari ki ji in gaya miki magana ma ake yi ta in Allah yadda gobe Nana za ta koma makaranta.
Me kace?
Gobe Nana za ta fara zuwa makaranta.
Makaranta malam kace? Wannan ma ai zancen banza kenan. Ba makarantar da Nana za ta je a cikin gidan nan. To bari ka ji in gaya maka, Nana na yi mata miji.
Me?
Miji.
Kamar yaya? Ke ce uban ko ni ne uban?
To me maraban? Aure zan ma Nana saboda gani ne gaba ɗayan ku da kai da Nana a ƙarƙashin iko na kuke. In ci da ƴarka in ci da kai. Kaga duk a ƙarƙashin iko na kuke sai abin da ne da Nana aure zan mata. Na rufe zancen.
To ko dai ke kike ci da mu sai ya zama na cewar aurenta a hannunki yake?
To malam Allah na tuba. Kana tunanin zan kai Nana inda za ta wahala ne? Kana tunanin zan ɗauke ta in kai ta gidan da za ta sha wahala?
Bari ki jin gaya miki. Kawai dai ba kya na san me yasa kike azarbabin ki kai ta. Kina tunanin wai za ki kai ta inda za ta huta. Mafi akasarin mata in ka ji suna cewa ai an kai yarinya inda za ta huta. A'a ba inda za ta huta ba ne ba, inda za su huta ne. Ke yanzu yanda kike gasa mata aya a hannu, ke har kina da magana wai inda za ta huta, ke dai inda za ki huta. Kin je kin gama haɗo gararumaki, za ki je ki manna ta a wani guri. Kin samu indararo.
Kaga da Allah rufe min baki, kakka cika da wani zancen banza. Magana ta zo ƙarshe, Nana na yi mata miji, aure zan mata, na yanke hukunci.
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita. Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa ai.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, level ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu Mu je kawai.
same shi.
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwanka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi, don Allah ya in ka zo nan ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun kata?
Karbar su. Ka da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Karki min hauka min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idin lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.